Fifiken kudura ya girgizan rahama.
Ya ci rayuwa, fifiken kudura ya girgijen rahama.
Ya sarki rabbana, karaban dama yau ma na sake kira in kan bama wanda duk wani mai girma a gabansa yake bara. Ka aran daman faɗi in yaban da faɗin ka a yara kudura. Ba dan ni ba rabbana, dan isar ma'asuma sai ya da Fadima. Salamu alaika ya garkuwan mai rauni mai rabon waraka. Salamu alaika ya arzikin makusanta inda raran surka. Salamu alaika ya tubalin da ake toshe dukan baraka. Salamu alaika taskar da ke kura ban duka mai haɗama. Ya sidi muje zuwa baba, duk makiyanka ta dole sabar maka. Ka wuce gaba ga mu nan, kai kira mu kuma mu dafa bayan ka. Wallahi in dai muna raye tilas ne a ɗayan ta kakanka. Rundunar gyaran ka ne ta fito ta kawar da duk wannan mai gardama. Kan na ce komai ina so na taburki na yi wata 'yan tambaya: waye ke citirar saukansa idan ya tashi yin tafiya? Waye ya kira wata ya tabo ya yi marshaida gaban makiya? Waye gawa ta wa shaida ya dangi na ina tambaya? Shine aka fita ido ya maida kai kuti likitan duniya. Shine rana ta faɗi ya ce tuya take sai ta je ta tsaya. Shine ya aiki taki ya je kuti mai gajiyar da mai tambaya. Shine ya yi sallama labule ya amsa kai ina ka tsaya. Shine ya nufi ƙofa ta ƙara tsayi don ta yi martarbiya. Shi yankakken damo ya waje da sarkin gaskiyan duniya. Shine dai ya da shan al'aura je ka faɗa wa mai tambaya. Masu yi masa kishiya, wa yake da irin rahamarsa ne al'umma?
Ya ci rayuwa, fifiken kudura ya girgijen rahama.
Abuwan ya annabi, duka halittu mun san ayyukan gaske. Kai ne Allah yake aikowa dan aga wannan hali kake. Kai ne dukkan halittu suke son zaunawa inda kake. Kai ne tsakuwa take yin salati a hannunka in ka riƙe. Kai ne kura take nuni domin a tafi gurin da kake. Kai ne ka raba wa aljannu gado a cikin suwayya kake. Dan harshen Fadima ka tsaya mini kan duk ayyukan da nake. Banda komai shugaba, sanda nake maka da shi kadai na fake. Tun tashi na gidanmu na san cewa mai da girma kake. Ni ban maka kishiya, masu yi maka ma na bar gurin da suke. Rabili guda ne sai autan sidi da ayyukan ka yake. A ƙara kula da mu domin wallahi da kai muke son zama.
Kudura ya girgijen rahama. Saƙon da Ubangiji ya ƙurewa bajinta dole ne jinjina. Saƙon da muke ɗauka dukkanin kukan mu muje a share mana. Saƙon da muke zuwa da buƙata take a ce da mu amana. Saƙon da ake yi wa masu rauni sannan ai wa sarakuna. Saƙon da muke zuwa yin roƙo kan mu faɗa a miƙa mana. Saƙon da muke zuwa har ga Allah hanya ce da babu kwana. Saƙon da dukan ƙazanta da mun ɗebo sai mu je a wanke mana. Ga gonar kankana me yasa wani wai zai ce mu je ta gona? Ga wanda yake zama gun awon aiki dan kar a tauye mana. Ga wanda da mun yi laifi na tuhuma sai ya saka a yafe mana. Ga wanda muna bata shi ya samu fito hanya ya nuna mana. Bayan mu yi godiya sai gashi kawai duk mun tsaya gardama. Ya ci rayuwa, bakin kudura ya girgijen rahama.
Gaba dai bangon zuma dole ai da bibi tukurin da kake. Gaba dai lambun ilahu dukan ni'ima mayi cikin ka take. Gaba dai jirgin fitan ƙauna duk mai son tsira ya zo ya fake. Gaba dai wankan ilahu dukan kwalliya daga kanka an ka tike. Gaba dai injin kan tsantsar kafirci kai kadai ka nike. Gaba dai turmin ta kan shirka da dabo duk ka bi ka sheki. Gaba dai murfin nubuwa sai da ka zo sannan aikin ya cike. Gaba dai hanyar zuwa wanda duk ya bace wallahi kai ya saki. Gaba dai mayi ilahu da kai ya bi duk makiyansa ya soke. Gaba dai rumfa siga wanda duk ya shige ka a dole ne ya zaki. Gaba takalmin ilahu dukan makiyan ka rasul ka take. Gaba dai kalmar faɗin da take sa Allah ya ruwan rahama.
Kudura ya girgijen rahama.
Ya kundumci duka bautar Allah ma kai ka kawo ta. Ya taskar ni'ima ko aljanna kai ne mu buɗinta. Ta gurin ka ake shiga in taƙaice kai ne ma dalilinta. Kuma ba ta haskuwa ya nurin lasai in ka raɓe ta. Kai ne ma kwalliyarta idan ba kai waza ya raɓe ta. Wallahi idan da kai ni aljannar ma ban kusantar ta. Ita ma neman ka take a ranan dan kai ne salamunta. To ga ni'imar ta na bar shi in na je na yi mai a cikinta. Na zaɓi zama da Kai ka tsaya mini, karka bari na tozarta. Tsagwaron ƙauna nake maka, tsura ta wuce in misal tuta. Karanin kami ita shugaba har sai ta sani ɗi mauta. Ya rasuli, ina buƙatar ka yadda na tabbata ayi ma hidima.
Ya jigon rayuwa, fuffuken kudura ya girgijen rahama.
Rabili yi gudda ne kundin begen ka ka ƙara yi mun zubi, ka daɗan baiwar rubutun fitattun baitocin yabo da na ta yin su gare ka ya ɗan Aminatu jikan Abdul Muɗallabi. Ka daɗa mini juriya ne ta aikin dan darajar Abu Ɗalibi. Dan Shak Tijjani, dan Jilani, ka ƙara min sabon zubi. Dan Shak Usmanu Fodi ya ɗan Farhama waɗanda nake tafi. Dan Shak Yusuf Wali, ka daɗa mini yin baitin cikin ladabi. Amsa ya shugaba dan isar sai da Amina 'yar Wahabi. Zuciya ta gata nan shugaba na baka riƙe ka ɓoye mini, ka riƙe ta ka adana kada juyin zamani ya canza mini. Ka saka ni na tubure ƙarfin zuciya haɗi ka ƙara mini, duk rintsi duk wuya ka tsayar na alayin masu mahidima.
Kudura ya girgijen rahama.
Ya Rabbi, ka ƙara ninka salati gun kan zulwara sayyidu, adadin ƙwayar ruwan kogi mai gudu har wanda baya gudu. Ka saka har alihi da sahabu da gun yaƙi san ba su gudu. Allah marka salatin ya ƙara haɗa ni da annabin rahama. Rabili yi guda ne ɗaga baba sharu wanda ayyukanka yake. Sai Shak Yusuf Wali, taimaka a gidanka ka bashi gurbin zama.
Ya jigon